Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 46. Ba ta da abin da za ta ce ma Faira a halin yanzu, kuma ta san wannan ita ce kalmar da za ta fito a bakinta. Cewa ita ce, ina kika santa? Menene alaƙar ki da ita? Ita ko ba ta da amsar tambayar ta a lokacin, haka ya sanya ta can gida. A cikin mota tana in har ba kuran lissafi ta biyu sati ɗaya da fara shan maganin da ta yi. Nan take wani sabon tashin hankali ya ziyarce ta a lokaci ɗaya. Zuciya tana mata ta farfasa, so kawai take yi ta ganta a gida. Ba dai using ɗin ta yi ba, tana fata lokacin da ta fara shan maganin ta fara jin ƙarfin jiki da lafiya. Me haka yake nufi? Ta faɗa tana cicciza leɓenta, tsabar masifar da ke ci ta tana jin tana faman da baibaye ta. Wannan kenan. Ba ke lafiya ne, Hamida? Ya faɗa yana kai hannunsa saman wuyanta. Inda ya ji yayi zafi rauro, da sauri ya ɗago fuskar ta inda ya ga hawaye shaɓe-shaɓe a saman fuskar tata. Subhanallahi Munira, for God's sake, me yake damun ki ne? Kin yadda kika jawo kanki ciwo ne? Ya faɗa yana furzar da iskar bakinsa, ya rasa me zai mata da zai sa ta farin ciki. Yana yawo ƙoƙarinsa don ganin ya mata duk wani abu nata da ya hau kansa, don ganin ya yaye mata damuwa da take ciki. Ya Hemu, ina son ka sosai, ta faɗa tana faɗa jikinsa da sakin kuka mai sauti. Kanta ya riƙo, haka ya ba su damar kallon juna cikin ido ya ce, "You know I do, I love you so much, amma ba na son kukan naki. In fact, you even promised me ba za ki ƙara yin kukan ba ko? Amma why every day sai ki yi din? And I told you yana touching heart ina ko? I hate it. Ya Hemu, ina son in bari, but I can't. Ya Hemu, I love my unborn baby. Ya Hemu, take care of him, her. Give him or her moral education. Ka bashi ko ka bata tarbiyya mai kyau and everything. Tell him I love him or her. You should proud of me and also." Munira, ya kira ta da murya mai sauti wanda ke nuna tsantsan ɓacin rai. "For God's sake, Munira, me yake damun ki ne? I'm tired of this," ya faɗa fa yana mai son cire ta daga jikinsa. "I'm so sorry, ya Hemu. Don't be an angry with me. By this time, ya Hemu, I wanna spend this time with you. Don't leave me, please," ta faɗa tana lafiya a jikinsa. Jiya ta ɗaure masa duk wata jijiya da ke jikinsa. Ya kasa furta kowace irin kalma ga ce gare ta. Sai ma lumshe idanunsa da ya shiga tunanin halin rayuwa mai cike da tarin abubuwan ban mamaki da saɓanin haka. Duk da zuciyarta ke a zazzarar ta bai hana ta jin yunwa ba. Sai dai masifar da ke cinta ya hana ta yin wani abu. Tun lokacin da ta dawo gida take zaune a cikin falo tana jiran dawowarsa. Ta kasa aikata komai, sai cika take tana batsewa. Bacci yake, amma tunanin da yayi ne ya farkar da shi daga nauyin bacci da ya ɗauke shi na tsawon lokaci. Zuwa yanzu mafarkin da yake ba sa firgitar da shi a bayyane, sai dai a baɗini shi kaɗai san me ke azazzalarsa, shi kaɗai san wane yanayi yake ciki, wace rayuwa kuma yake ciki. Wanka ya shirya cikin red design T-shirt haɗe da black three quarter trouser, sai baza ƙamshi yake. Hannunsa riƙe da key ya fito yana amsa call inda ya shigo masa. Mamaki sosai cika ta ganin shi ya fito daga cikin ɗaki, haka yasa ta kafe shi da idanu. Ta kuɗe inda yayi yana tafiya ne da bugun zuciyarta. Inda take jin wani tsanarsa na daɗa linkuwa a cikin zuciyarta. Shi ne rugujewar farin cikinta, duk wani plan na rayuwarta da ta tsarawa rayuwarta ta duk ya ruguza. Kwata-kwata bata kawo wa rayuwarta yin aure nan kusa ba, amma sanadiyyarsa komai na rayuwarta ya wargaje. Kamar yadda ya tarwatsa mata farin cikinta, ita ma sai ta tarwatsa masa nasa. In short way. Bai yi tsammanin ta ba a wannan lokacin ba, sai ganin ta a gabansa tana bin sa da wani matsiyacin kallo mai nuni da tsantsan tsana. Ya Muzaffar, dama cuta ta kai? Ka using ɗina ka bani magani da zai inganta abin da na tsana ba kuma na son ganin lafiyarsa. Sosai maganar da ta ke yi ta dake sa. Sai dai ya tana don wannan rana, don ya san komai daɗewa sai ta gano sa. Sai ta gane ya yi using ɗinta ne, bai ma ɗauka haka za a kai wannan lokacin ba ta gano shi ba. Ya murtuke fuskarsa babu alamar wasa ya ce, "I use you, then what?" Wani matsiyacin kallo ta bi shi da shi cikin ɓacin rai da tsiwa, wadda ta iya har ta yi digiri a kansa tun lokacin da aka ce an ɗaura aurenta da Musfi. Har yana ƙoƙarin mantar da ita addininta, ko na ce ya mantar da ita me addinin ta ya ƙunsa. Har take abubuwan da kwata-kwata ba su kama da wanda ya yi islamiyya ba, wanda ya shiga islamiyya ba. I know hakan zai faru. You use me and I will use you, ya Muzaffar. Yau ɗin nan I will find a way for myself. Yau ɗin nan ba gobe ba, a wannan makalkalallen abin sai ya flushing ɗinsa. Tana gama faɗa haka ya saurin riƙo hannunta da ƙarfi har tana ƙoƙarin faɗawa jikinsa. Ya saurin tsaye da ita ƙyam a gabansa yana binta da wani kallo mai nuni da gargaɗi. Dala ka sake min hannu. Maimakon ya amsa mata abin da ta ce, sai tambayar da ya sako mata. Me yake so na miki wanda zai sa ki bar cikin da ke jikinki? Ya faɗa yana nuni da cikinta. Tsaki ta so saki, amma kuma sai ta tuna da wata rana da suna kusa ɗinta Shi ta yi wa a ranar ba marin da ta sha, sai ta ji sai ta yi jinyar fuskar ta, haka yasa ta saurin canza akalar tsakin nata da babu abin da nake buƙata. Don bana buƙatar wani abu da ya shafe sa. Ban ga abin da zai ka iya yi min ba wanda Allah bai min shi ba. Good, haka na nufin you are ready to take care of my sweetheart free. Thanks, thanks for the favor. Ta faɗa yana mai sakin murmushi haɗe da sakin hannunta. Wani irin kallo ta bi shi da shi, irin kallon na ka tuba kana buƙatar zuwa hospital. Kamin cike da tsiwa tana tafiya ta ce, ko a mafarki kada ka shani Mufida za ta taɓa karɓar tsatsan ya Muzaffar. That is good and wonderful. Ashe kin shirya sanar da Ami abin da ke shirin aikatawa ko? Magana da take zuciyarta har bata san lokacin da ta tsaya cak ba, haɗe da juyowa ba fuskar ta wani irin distinguished look with a surprised look. Ido ɗaya ɗage mata haɗe da takowa inda take tsaye. "We are all this look," ya faɗa na kashe mata igiya ɗaya haɗe da folding ɗin hannuwansa a ƙirjinsa. Still fuskarsa na ɗauke da murmushin mugunta. Ba za a kisan rai da ni ba. Idan har kin shirya, me zaki sanar da Ammi a lokacin da kika sanar da ita kin zubar da gudan jini wanda a ranar you will hate your life? Yana cije lips ɗinsa na ƙasa. Jin zafin kalmar zubar da ciki da ya ambata mata. All me? Why me? Ka da ta wannan gefen kenan? I know you hate me, but I didn't think you hate me like this. You want to use Ami again, ta faɗa tana yi kamar yar maye. Yanayin ta ya canza lokaci guda, ta riƙe ta zama wata abin tausayi. Don ta san abin da ya shigo da Ammi a batun ta, ta san ta ƙare kenan. Why sai ni? Ta gwada fuskar ta, idanunta sun yi jawur, ta suka sauke su a kan fuskar sa. Kai winning ɗina again ya Muzaffar. You don't want me to be happy in my life. Why sai ni, Muzaffar? Okay, ta faɗa kamar wanda ta sha 20 bottle of wine yadda ta koma. Taku ɗaya zuwa biyu ta tsaya, ta ƙara dawowa inda yake tsaye. If I didn't forget you, you said you will do anything for me. Take care of your wahala ba? Ta faɗa tana gyaɗa kai kamar yar maye. Ya samu kansa da gyaɗa mata kai don ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. And you promise me you will do anything I ask from you ko? Ta faɗa tana sakar mai idanun nata, sakar masa idanunta da suka yi ja na mamaki. Nan ma kai ya gyaɗa mata. Ka san girma alƙawari ga wanda ya ɗauke shi bai cika ba ko? Nan ma kai ya gyaɗa mata. Take a promise for me you will do anything I ask from you. Ba tare da shakku komai ba ya ce, I take a promise I will do anything for my little sis that she asks from me. Ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi, yana mai son jin me take so daga gare shi. Kamar sauka a radiyo ji muryarta, muryar nan tata da ta koma kamar ta yan drunka tana faɗin, "You will divorce me the day that I deliver your baby. I mean zaka saki ni ranar da na haifar maka bebinka. Will you?" Ta ƙara maimaita masa da idanun nan nata da suka yi wata irin kolo mara misaltuwa. Kwata kwata bai tsammanin wannan tambaya daga gare ta ba. Bai taɓa ka idan ya ce me take so ya mata za ta zauna da cikin ba, za ta iya ce masa ya sake ta ba. Ba za ka yi ba ko? Ka fi son ka ga rashin walwala ta ko? Ba ka so ka gani cikin farin ciki ba? But you promise, ta faɗa tana girgiza kanta da ke mata wani irin sara da ban mamaki, ji take kamar zai dabe mata gida biyu. Voice ɗinta da ya riga da ya ɗanye kamar ta 'yan shaye-shaye ta ƙara dishewa, ta ƙara zama slow. "Who told you?" Ya faɗa yana riƙo hannunta. Bata yi yunƙurin hana shi ba. Cause she doesn't have the strength for that. Haka yasa ta bi shi da kallo da nan idanunta. Ni Muhammad Muzaffar Abdullah, I promised you I will divorce you at the day that I carry my baby with my hand. Which I mean zan sake ki duk ranar da kika haifa min baby. A ranar insha Allah zan cika miki duk wani alƙawari da na ɗaukan miki. Soyayya, ta faɗa tana jin wani kaso ɗaya daga cikin kaso 10 na damuwarta yana ragewa. Ba tare da tunanin komai bai ce, "I swear." Yana faɗa haka ya fice wasa. Wurin ta durƙushe ta saki wani ɗan marayan kuka wanda bata sani ba na murna ne ta rabu da Muzaffar ko na baƙin cikin zama da tai da cikin wanda bata so har hakan ba har zuwa wata 9 ba. Ba komai, wata rana kamar gobe, ba komai, wata 9 ai kamar gobe ne. Za ta rabu da ƙaddararta. A lokacin za ta fara gina sabuwar rayuwarta tare da masoyinta. Ta manta da duk wani destiny nata. Da ƙyar ta samu ta kai kanta a ɗaki tana mai bin wall yadda kanta ke sara mata, haka yasa take gani bibbiyu, ba ta ganin gabanta clearly, ga wata hajuwa da ke son kwasar ta. To da ta so hawayen da ke kwance saman fuskar ta su tsaya ta kasa. Zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, nan take temperature ɗin jikinta ya hau, jikinta ya zafi raurau. Ga wani shaking da jikinta yake yi wanda ya haɗu da yunwa da take ji ya ƙara haddasa mata da wani ciwo lokaci ɗaya, ta fita hayyacinta. Me yasa baki son zuwa gidanmu? Jahan ta faɗa tana mai kallon Hamra wadda ta gumi tana tunanin rayuwa. Are you okay? Jahan ta faɗa tana bubbuga hannun Hamra wadda ta yi nisa cikin birnin tunani.
A'a, me kika ce? Ta faɗa tana gwalo manyan idanunta. Sannan kin ji ni, ki dai ce ba ki son zuwa gidan namu. Kina gudun mu cinye ki ko? Ni dai ban ce haka ba. Kin san abin da baba ya sanar da ni tun da ranar da ya zo a gabana, a gaban ki akai. Amma ai bai ce miki har da gidanmu ba ko? Eh, amma ya ce kada na je ko ina daga nan, daga cikin school ɗin nan. Idan har kina son in je gidanku, ki bari idan ya zo week ɗin nan sai ki tambaye shi, idan ya bari sai in tafi mu je tare ko? Okay, ko ya okay, to bari ya zo din. Idan ya bari saura ki ce kuma wani abu. Ni dai dama I'm hungry, Hamra ta faɗa don son tsaye da chapter tasu ta farko. Acici, Jahan ta faɗa tana murmushi. Kamun su miƙe su nufi cafeteria don cin abinci cike da nishaɗi. Wannan kenan. To da ta so hankalinta ya kwanta ya ƙi juyowa ga baki ɗaya. Tunaninta yana kansa. Ayo ta yi da na sanin zaman Muzaffar ba a kusa da ita ba. Ta yi da na sanin duk wani abu da ta aikata masa. Ta tauye masa ‘yancin ta, a ganin ta haka shi ne yafi. Yau ita ce ranar farko da ta yi da na sanin zaman Muzaffar a abroad. Jikinta na bata wani abu daban. Tana son ganin yaronta a gabanta. Ta gaji da duk wani kawaici da take nunawa don a zauna lafiya, sai abubuwa da take ƙara cafewa. Ya Rabbi, ta faɗa tana dafe gaban kanta haɗe da lumshe idanunta. Wannan kenan. Sanin halin da take ciki yadda ya kula tana son ice cream, ya haɗo mata hada burger da shawarma. Subhanallah, ya faɗa lokacin da ya arba da ita yadda take karkarwa kamar mai jin sanyi. Da yadda ta so ta buɗe idanunta a wannan lokacin ta kasa, duk da ko ba bacci take yi ba. Hannunsa ya aza saman jikinta, ya ji shi yayi raro da zafi, wanda ya sa shi faɗin subhanallah a karo na biyu. Kamin ya ajiye leda ɗin da ke hannunsa saman side drawer haɗe da phones ɗin da ke hannunsa da keys ɗinsa wanda suke hannunsa. Ya nufi toilet, bai jima bai fito hannunsa ɗauke da ƙaramin bowl da ƙaramin towel a ciki. Ya nufi kan gadon. Ba ta da strength, haka ya sa bai sha wuya ba wurin saɓule doguwar rigar da ke jikinta ba. Ya shiga matse ruwan towel ɗin yana goge mata jikinta. Nan take ta fara fitar da huci cikin bakinta don ji take kamar ana yaye mata zafin jikin nata. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahman.